Barka da zuwa tashar tsakar gida. Auren Wasila da Al'amin Ciroma ya mutu. Bata rashin lafiyar Malam Lawan, rawar gala na neman zaman masa cikas. Labarin da muka samu daga shafin mujallar fim shine auren nan dai mai ban sha'awa na tsohuwar jarumin Kannywood Wasila Ismail da darakta kuma jarumi Al'amin Ciroma ya mutu. Mujallar fim ta wallafa cewa tun kwanan baya muke jin ana raɗe raɗin mutuwa auren, amma sai muka ɗauka jita-jitar mutane ce da aka saba yaɗawa game da 'yan fim. Amma yanzu mujallar fim ta tabbatar da mutuwa auren bayan wakilanmu sun tattauna da makusantan ma'auratan waɗanda suka tabbatar mana da sahihancin labarin. Sai gumi aka rabuwa auren dai ya faru ne daga yadda wasu suka gano Hajiya Wasila ta cire kalmar Mrs. Ciroma daga sunanta kamar yadda ta saba yi a duk wani rubutu da za ta yi. Sai aka ga ta mayar da sunanta Wasila Ismail kawai. Mutane sun yi ta neman dalilin hakan. Majiya Kwakwara ta tabbatar da mujallar fim cewa mutuwa auren ya faru ne kimanin watanni 2 da suka gabata. A yanzu ko dai ta kammala idda ko dai tana gab da kammalawa, in ji wani bakin da baya ƙarya. Majiyar tamu ta ce wani abu kuma wanda ya saba iya gane mutuwa auren farar ɗaya ba shine saboda bisa al'adarmu da zarar aure ya mutu sai a ga mace ta kwashe kayanta daga gidan miji. To amma ita Wasilan tunda suka rabu a gidan aurenta take zaune tare da 'ya'yanta, bata tashi ba. Masu bamu labarin basu bayyana takamaiman dalilin mutuwa auren ba. Wakilan sun tuntuɓi Wasila da Malam Al'amin kan wani al'amari maras daɗi da ya faru tsakaninsu. To amma ba wanda ya yadda ya bayani. Auren Wasila da Al'amin na ɗaya daga cikin aurarrakin 'yan Kannywood da ake kafa misali da shi na zaman da ya daɗe sosai. Har da ƙaro 'ya'ya 5 Wasila ta haifa masa, mata 3 maza 2, amma ɗaya ya rasu. Idan kun tuna, a ranar Alhamis 6 ga watan Oktoba shekara ta 2022, Al'amin Ciroma da Wasila sun yi bikin cikarsa shekaru 20 da aure, wanda hakan ya jawo musu addu'ar fatan alkhairi da roƙon Allah ya ƙaro shekaru masu yawa nan gaba. Tun wajen ƙarfe 10 na safe a ranar, daraktan ya wallafa wata posta mai ɗauke da hotonsa da iyalinsa gaba ɗaya a social media, kuma ya wani rubutu kamar haka: Our 20th wedding anniversary, sannan ya wannan lissafin. Watanni 240, makonni 1,043, kwanaki 1,306, sa'o'i 176,344, mintuna 10,520,640, sakwanni 631,238,400, ‘ya'ya 5, ɗaya ya rasu. Allah ya ji kan Muhammad Abdulbakir. Amin. Da fatan Allah ya sa inda rabon daidaitawa a tsakaninsu, Allah ya daidaita tsakaninsu, in kuma zama ya ƙare, Allah ya ba kowa abokin zama na gari.
Iye yare a iye yare mai soyayya.
Wasila Ismail Al'amin Ciroma, wadda ta cika shekaru 19 da yin aure, ta bayyana cewa babban nasarar aure shine ma'aurata su kasance suna haƙuri da juna kuma suna zaune da juna bisa gaskiya da adalci.
Kusan zan ce rashin haƙuri shi yake kawo mace-macen aure da kuma rashin fahimtar juna.
Wasila, wadda ta taɓa yin sana'ar fim, ta bayyana cewa mata 'yan fim suna zaman aure.
'Yan fim suna zaman aure. Akwai 'yan fim da yawa da ba lokacin da zan ce zan fara kirgo su. Suna zaman aure, suna gidan mazajen su.
Ta kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su riƙa daraja 'yan fim domin suna yin sana'a ne don rufin asiri, domin akwai ƙasashe da dama da suke ɗaukan 'yan fim da daraja.
A India ana daraja ɗan fim fiye da kima. A Turai ana daraja ɗan fim fiye da kima. Kafin a gabatar da shugaban ƙasa ko matar shugaban ƙasa ko wani minista ko wani a cikin wurin taro, inda an gayyaci ɗan fim to shi ake fara gabatarwa.
Game da batun rashin lafiyar Malam Lawan Wada da Aminu J Town ya kwarmata yadda abokan sana'arsa suka yi shakulatin bangaro da shi, lamarin na nema zama wani abin cece kuce da musayi yawu a dandalin TikTok, yayin da wasu ke ganin laifin 'yan fim din na rashin taimakon abokin sana'arsu. Wasu ko laifin Aminin suke gani, inda suke ganin dan yana abokin sana'arsu ba lalle ne sai sun taimake shi ba, tunda abu ne na niyya da za a yi dan Allah, ba dan abin da mutane za su ce ba, kuma kowa yana da tashi matsalar da yake magancewa kansa.
Ku taimaki al'umma, musamman 'yan uwanku. Hadiza Gabon mun gode, Naziru Sarkin Waka mun gode, Adam Zango mun gode, Tijjani Ganduma muna godiya, Rarara mun gode da 3,000. Ali Nuhu kuma ka je ka ci gaba da duk abin da kake yi, abin da dai kake yi Shi ga wannan bawan Allah kan shi yake yi, kuma Allah ya jarbe shi bisa wannan lalura da yake ci. Kuma kai kanka baka yi karin gobe Allah ya jarbe ka da wannan rashin lafiya ba. Abale duk duka shi duniya ta san ka, kuma ka samu amfani ta wannan hanyar, kuma ta wannan hanyar ce ba wannan bawan Allah yake kai, kuma Allah ya jarbe shi da wannan rashin lafiya. Bai kamata a ce sai mun hito ga duniya mun roƙon mu wannan bawan Allah taimako ba. Al'umma, don darajar Annabi Muhammadu, don soyayya ku da Annabi Muhammadu, don darajar son da kuka ma Annabi Muhammadu, don darajar girman Qur'ani, ku taimaki wannan bawan Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da safiya. Ni dai ba na cikin waɗanda suke yawan yin bidiyo su fito haka su yi magana. Ban cika yi ba gaskiya, ba na yi. Amma wani abu ne na ga yana ta yawo a social media wanda a gaskiya abin ya bani haushi. To shi ne ce bari in ɗan yi wani ɗan magana sosai, wani ɗan magana kaɗan. Wani ne na ga ya fito yana neman taimako mama Rara. Rara wani wanda yake shirin fim haka, za ku ga shi wani ɗan ƙarami ɗan guntu haka. To da farko da ni ban san ma labarin wai Rara ba shi lafiya ba ko wani abu, in ba yanzu daga bidiyo yana ta yawo haka a social media ba. Na ga bawan Allah nan ya fito, sai na je na cewa wane mun gode da taimako, wane mun gode da taimako, kai kuma Rara mun gode da 3,000, a Ali Nuhu kai kuma ka je sana'an da kake yi shine wannan bawan Allah ma yake yi kafin abu kaza ya same shi, kai kuma Abale duk dudu yaushe ka zo fim ma, yaushe ka fara fim, har ana zuwa neman gurin ka neman taimako kana dan Allah dan Annabi jama'a, ya kamata mu dinga sanin me za mu faɗa, kuma mu daina dragging ɗin mutane zuwa social media. Maybe yanzu a misali ina so in maka wani misali, da ka fito kana wannan maganan, wannan maganan ne zai sa a taimaka masa, ko kuma wannan maganan da ka fito kana faɗa ɗin, shin menene amfanin faɗan wannan magana, ko kuma wannan maganan menene ma ribar ka idan kai wannan magana? Wannan magana kake faɗa yanzu za a iya dragging ɗinka na defamation of character. Yes, za a iya dragging ɗinka na defamation of character saboda wannan maganan da kai ka faɗa ne saboda ka ɓata musu suna. Maybe yanda ka ce su ka ce shi ya je neman taimakon nan da kansa, so maybe sun yi tunanin cewa lalurarsa ko rashin lafiyarsa bai kai girman irin yanda ku kuke faɗa ba, ko baka fahimta ba ne ba. Yanzu a misali, yanzu kamar ni yanzu ban taba zuwa na ce Ali Nuhu ina neman taimako ba, ban taba zuwa na ce Abale ina neman taimako ba, ban taba zuwa na ce a Rara ban wani abu, ban taba ba a rayuwata ta duniya. Duk yanda nake da Rarara, duk wanda ya sani ya san da nake Rarara, amma ban taba zuwa na ce dan baba ina buƙatar wani abu a gurin ka, ban taba yi ba. So maybe yau idan na tashi na ce baba ina buƙatar wani abu a gurin ka, to ya san da cewa wannan abin ya kai abu ne, ya kai abin da zan tambaye shi. Baka san ya suke da shi ba. Maybe always yana yawan cewa yana buƙatan abu, yana buƙatan abu, su ne masa. Shi yasa ka san mutum ko yau da gobe ko kai ko uwar ku ɗaya ba kai ko wanda ya haife ka ne ya fa wata kana fa yana gajiya.
Sai dai wasu ko na ganin kawai rashin mamorarsa ne ya saka aka yi watsi da shi, ko ta jaruma da ke da sauran ƙuruciya da tuni an yi abin da za a yi an taimake ta. Za mu iya yadda da hakan duba da wani abu da ya faru kwanaki da wata jaruma mai suna Zubi ta yi wani gwaji, abin da ake kira Frank da Turanci. Ta rinka kiran manyan 'yan masana'antar irin su Ali Nuhu, Abdul Ahmad Mai Kwashewa, Adam A. Zango, Umar M. Sharif da sauransu. Kan su taimaka mata tana station rigimar kuɗi, kankace mai an tara mata maƙudan kuɗaɗe ba tare da jinkiri ba. Shigo Malam Lawan shekara 2 kenan ana neman naira 70,000, wasu ma an ce korarsa suke yi in ya je ofis ɗinsu. Sai dai a yayin da ake wannan, wani mabocin TikTok ɗan ƙasar Nijar mai suna Bilal ya tattago wa Malam Lawan ɗin wani abu da yake ganin duba da wannan abu bai kamata a matsawa 'yan fim ɗin sai sun taimake shi ba. A cewarsa ba mutumin kirki ba ne, ɗan gala ne, kuma in ma taimakonsa ne, su ma 'yan galan ya kamata su ma a matsa musu su taimake shi, wanda har wannan magana ta zama abin yi masa raddi shi ma yana mayarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda wasu suka sani, sunana Bilal MD. Ina so yau zan ɗan yi tsokaci a kan rashin lafiya na wannan bawan Allah, wannan wada na masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Malam Lawan. A Aminu J Town da kai da wasu sauran mutanenmu na Arewa da suke ɗan shiga uzurrukan 'yan Kannywood da sauransu da dai abin da ya shafi Arewa na celebrities namu na TikTok. Kun zo kuna ta hayaniya, Ali Nuhu bai taimaka ba, Lawan Ahmad bai taimaka ba, Abale bai taimaka ba, waye bai taimaka ba. Akwai abin da nake so ku gane guda ɗaya shine, shi fa taimako wannan ra'ayi ne, ba dole ba ne wai don sana'ar fim ta haɗa su lalle lalle sai sun taimaka masa.
Idan har ka san wane ne Malam Lawan, a matsayinka na mai cewa kai waye ya maida fim ake yi, shi yasa da kai masa magana ya maida abun wasa, wace ce ta maida waye, wace ta ba da 50,000, wace ta ba da 60,000. Malam Lawan duk wanda ya san shi, mu yi maganar gaskiya a yi ta. Ɗan gala ne shi, ko ba haka ba? Ɗan gala ne shi, kowa ya riga da ya sani. Yana bin gala, yana yin uzurrukan shi na rawan gala, yana zuwa gidajen gala. Ai ba iya Kannywood kaɗai yake aiki ba ko? Me yasa 'yan gala ba su ɗauki nauyinsa ba? A lokacin da yake harkan gala, da ka fito ka gaya masa cewa harkan gala da kake ba harka ba ne wadda musulmi zai yi, ba harka ba ne mai kyau da sauransu. Me zai ce ma? Ra'ayinsa ne, rayuwarsa ne, ka bar shi. So kamar haka ne. Taimakon musulmi ba laifi ba ne a taimaka masa, ko da ba musulmi ba ne, tunda ya shiga hali ne a taimaka masa. Amma Malam Lawan ba mutumin kirki ba ne, wanda har yau dan an yi masa wani abu har za ka ɗauka wai ku dinga yayaɗawa kuna nuna fushinku akan wani wannan. Bari in gaya muku gaskiya ku ji. Yau ina Bashir Bala Ciroki, kunun zaƙi Bashir Bala yake sayarwa. Wannan yarinya Aishatul Humaira, Aisha Humaira, yarinyar Rarara, ita ne ta ja shi jiki, ta kawo shi yake tallan gishiri da waye wa Dangote. At least in an bata talla take dan jawo shi jiki saboda ya riwu ya tashi ya zama wani abu. Kunun zaƙi yake sayarwa. Malam Lawan ɗan gala ne. Gala ba su da ƙungiya ne? Ko gala babu gidanta ne? Wano da jiyan gala su taimaka mana in bai samu tallafi daga Kannywood ba, menene abin ɗagawa kai hankali? Mutumin kirki ma fa taimaka masa bai zama dole ba, balle mutumin da yake yin uzurar kansa. Ni wannan na gan shi, kowa ya gan shi, kowa ya san shi, wanda daina bin sa ya san cewa ɗan gala ne. Ya je gidan gala ya taimaka masa wani ko ba wani yin batun.
Sannan ma ba haka ba, shi ɗan Kannywood ne, shi ɗan gala ne. Amma duniya bata shaide shi a ɗan gidan gala ba ko? Saboda ba wanda ya gan shi a gidan gala sai kai da kake magana. Mu dai mun san shi a ɗan Kannywood ne. Da kake magana cewa wai ɗan gala ne, gaya mun ɗan fim da baya zuwa gidan
A good and fine, good and fine da kika ce cewa Abale ma an tambaye shi, waye ma an tambaye shi, gala tana ba da kuɗi. Good and fine, abin da ake so kenan. Mene ake buƙata? Ba kuɗi ba ne ake buƙata, za ka kai shi asibiti da su. Good and fine, a kai shi asibiti da su. Ki ji, ni fa har gobe, har gobe, har jibi, kai har abada. In kai ba mutumin kirki ba ne sai mun faɗa kai ba mutumin kirki ba ne. In kai mutumin kirki ne ba mu isa mu ce kai ba mutumin kirki ba ne, kai mutumin kirki ne kai. Wannan ba mutumin kirki ba ne, Jos, kowa ya riga da ya sani. Za ki gan shi ana bidiyo, kina magana ko dan gajartar shi ba zan tausaya mar ba, shi bai ji tausayin gajartar nashi ba, sai mu za mu tausaya masa wa gajartar nashi. A gajartar nan nashi din za ki gane rawa a gidan gala zai ɗale ya hau bayan wata, shi ba baligi ba ne, ko shi Allah ba zai hukunta shi ba. Tahir Fagge da ya rashin lafiya bayan galan ba ne suka taimake shi, tun da ke ce gala tana biyan kuɗi, kun zo gala waye ya ce galan su taimake shi. Waye Bashir Bala Ciroki ba kunun zaki yake sayarwa ba? Wasu man sun gan shi kau da kai suke, ba sa su nuna ma ya aiki a masana'antar Kano. Wani irin magana ne wannan? Malam Lawan ba mutumin kirki ba ne, ko gobe zan faɗa, kar wanda ya taimake shi na faɗa ba mutumin kirki ba ne.
Tabbas an bi taɓa rawo abu ta mabi sawu, domin kuwa tabbas a shekara 1 zuwa 2 da suka gabata, wani kasamin bidiyo na Malam Lawan ɗin ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ganin sa yana abin da bai kamata ba a gidan gala.
Kina ganin ɗan ƙarami jani kamar
A yi haƙuri dan ɗan. Mallam, gaskiya ko tsohuwarka ta sha wahala wajen renon ka dan ta daɗe ba ta san ka girma ba.
Daman cewa za ka yi tsofaffin ku sun yawa haɗa renon mu.
Eh, gaskiya tsofaffin mu sun sha wahala, amma kai duk taka daban take gaskiya. Billahi lazi.
Ai ciyaman da ta rungume ni. Gaba ɗaya ne wallahi kamar na hau jirgin sama.
Da wannan malamai suke kira da aikata alkhairi ko don gobe. Yanzu gashi da ran Malam Lawan wannan rashin da'a da yi na neman zaman masa tarnaki, kuma haka ma ko mutuwa yayi za a iya samun waɗanda za su ɗauko wannan bidiyo suna wallafawa.
Da fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.